Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 9. Abin da ya faru a wannan ranar, shi ya sanadin guntule alaƙarsa da Fadila. Alaƙa da ta faru kuma ta ƙare cikin abin da bai wuce wata guda ba. A tunaninsa kuma ya rabu da ita kenan har abada. Dan hatta ziyararsa gidan mami ta ragu sosai, wanda hakan ya sanya Anti Maryama cikin farin ciki, da tunanin ya mata biyayya ne ya bi shawararta. Sai dai daga ita har shi, ba su san cewa wata ƙaddara ba ta ma fara ba. Bayan wata ɗaya. Na zata a rana ta ƙarshe ba za ki sa ni jiran ki ba. Muryan Adam ta faɗa a hankali sanda yake jingine jikin motarsa a harabar parking lot na wani ƙaton amusement park, wato wajen shaƙatawa da ke gabansu. Bata san da wani irin yanayi mai daɗi ya tashi a yau ba, wanda ya saka shi sa wata doguwar jaket ta cotton mai tsananin kyau, kalar ruwan toka mai haske. Gashin kansa a barbaje, sannan yanayin fuskarsa a nutse. Haka kurum sai ta ji kamar wani ɓangare na zuciyarta ita ma ya samu nutsuwa da kallonsa. A yau shine rana ta ƙarshe da za su ƙare lesson ɗinsu. Za su kammala topic na 22 a cikin jerin waɗannan topic ɗin da ya fara bata da cewar ta haddace. Abubuwa da yawa kuma sun faru a cikin wannan tsukin, wanda muhimmi shine Dadi ya samu aiki a wani babban asibiti da ke Najeriya a birnin Abuja, kuma suna ta shirye-shiryen tafiya ta kowane ɓangare. Burin mami ya cika, dan a yanzu kusan kullum sai sun yi waya da 'yan uwanta na gida akan shirye-shiryen tafiyar. Ta fahimci ba ita kaɗai ba, dukkanin 'yan uwan nata irin murnar ta suke yi, don ita kaɗai ce take nesa da su. Don ma iyayenta duk sun rasu ne, sai kishiyar mamanta ce kaɗai ta rage musu. Jarabawa da ta ci burin yi don ta samu ta tsallake ajin gaba a yanzu ba za ta taɓa yin ta ba. Sai dai karatunta da Adam wani babban nasara ne da ba za ta taɓa manta shi ba a rayuwarta. Ya ba ta alkhairin gane lissafi ta hanyoyi kala-kala, wanda take ganin idan za ta tara mutane 1000, to ba za su iya bata ba, sai in za a samu ɗaya irinsa. Shi yasa a yanzu take matuƙar ganin girma da kuma darajarsa. Gashi kuma sun yi sabon da ta daɗe da ajiye dukkanin wata gadara da take masa a gefe. Sannan yadda yake nuna sha'awarsa ga son sanin abubuwa game da addininta, ya sa ta rage kusan kashi 70 na tsanarsa a cikin ranta. Sauran 30 ɗin yana jingine ne da cewar shi ɗin ba musulmi ba ne har a lokacin. Ka yi haƙuri, sai da na yi bayani a gida sannan na fito, that is why. Ta amsa a hankali. Ya cije gefen leɓensa kaɗan sannan ya gyaɗa kansa. You shouldn't have done this. Da baka wahalar da kanka ba. Ba dole ne sai mun bi duk abin da na rubuta ba. Ta faɗa tana nuna ƙofar shiga wajen. A jerin hobbies ɗinta da ta rubuta, har da zuwa irin park ɗin nan masu wadata fili da bishiyu, wanda sanyin iska wajen kan sa mutum ya manta da duk wata matsala ta rayuwarsa. Bata taɓa tunanin cewa kamar yadda suka bi dukkanin abin da ta rubuta ba, shi ma za su zo kansa, musamman ganin cewa shi ne na ƙarshe a jerin. Sai a yau da ya same ta a makaranta ya bata tiket ɗin wajen, da cewar a can za su yi lesson ɗinsu na ƙarshe da misalin ƙarfe 4. Sannan bata yi tunanin cewar mami za ta batta ba, shi ya sa ma bata tambaya da wuri ba. Sai da ta nemi lambarsa a wayarta ta rasa sannan ta yanke shawarar tambayar, tunda ta san bata da wata hanya da za ta iya kiransa ta gaya masa cewar ba za ta iya zuwa ba. Dalilin makarar ta kenan, dan da alama hankalin mami gaba ɗaya ya tattara ne wajen shirye-shiryen komawa su Najeriya, shi yasa ma har ta iya barinta ta fito. Lokacin da suka yi nisa a karatunsu daga cikin park ɗin, inda suka samu waje mara yawan mutane, Fadila ta kasa daurewa kanta wajen kallon fuskar Adam, wadda ta yi tsananin kyau da wani irin fresh a lamshin yammacin. Dogon gashin idonsa da ya kwanta a kan na ƙasa ya ƙara fito da cikar zatinsa. An ce wai wanda ba musulmi ba, a fuskarsa ake ganin cewar babu alamun rahama. Amma ba don kar ta yi saɓo ba, za ta iya cewa a yanda ta san kamannin Adam, za ta iya kwatanta yanayinsa da na masu tsantsar imani ma, a share zancen rashin musulunci a gefe. Wani lokacin zai ɗago ya kalle ta idan ya ji shirin nata ya yi yawa. Bata san me yasa ba, haka kawai ta ji wani gefe na zuciyarta na tunanin cewa daga yau fa shi kenan, karatu tsakaninta da shi ya ƙare, wataƙila kuma ba za ta sake ganinsa ba kenan. Tunda akalar rayuwarta za ta koma wani ɓangare daban, can tushenta gida Najeriya, inda sanadin komai ya fara daga nan. Ciwon ki yayi sauƙi yanzu? Muryarsa ta tambaya a hankali lokacin da suka gama karatun da ke shirin dasa aya a mu'amalarsu. Da mamaki ta jiyo ta kalle shi, domin tun bayan ranar da ya faɗa mata cewa ya san wani abu game da ciwonta, bai sake sako zancen hakan ba sai yanzu. Tunaninta ya gangara kan yadda ta soke zancen zuwanta asibiti ita ma a tsawon wannan lokacin. Dan tun sanda suka fara karatu ta waɗannan hanyoyin, ta ji ba ta buƙatar ganin wani likita. Zamanta da shi yasa ta koyi cewa ba sai mutum ya dogara da likita ba, sannan zai iya samun sauƙi a ciwonsa. Akwai hanyoyin da kai da kanka zaka nema wa kanka waraka. Dr. Florence ta dawo, kuma sun yi kiranta har sun gaji amma bata taɓa reporting ɗin appointment ɗinta ba.
Al'amarin Al'amin na kwanakin baya ne ma ya sa ta cikin damuwa, har ta ji tana buƙatar shawarar wani. Amma shi ma sai ta daure zuciyarta ta tallafi kanta da kanta, tunda a lokacin da ta sa shi a cikin ranta bata nemi shawarar kowa ba. Akwai abin da nake son na faɗa maka. Ta faɗa ganin wannan ce damar da ya kamata ta yi masa sallama. Wataƙila ba za ka ji daɗi ba, amma babu yadda zan yi ne. A cikin watan nan za mu koma ƙasarmu. Don haka wannan jarabawa da muke taiwa wannan tanadin, ba zan ma samu damar yin ta ba. Kamar yadda mutum zai ji idan guduma ta faɗo masa a tsakar ka ba tare da zato ba, haka Adam ya ji saukan maganarta. Amma sai ya ɓoye ta hanyar tankwashe kafarsa akan dadduma da suke zaune, sannan ya lumshe idanunsa a hankali. Kina tunanin ba zan ji daɗi ba? Idanunta na kan yatsunta ta ɗaga kai. Na sani babu daɗi, duk abin nan da muke yi a ce babu amfaninsa. Amfaninsa yana tare da ke har abada, Lila. Kuma na koya miki karatun nan ne ba don ki ci jarabawa makaranta kawai ba. Na koya miki shine don ki ci jarabawan maths a ko'ina cikin faɗin duniya. Ta ɗago ta kalle shi, sannan ta gyaɗa kanta a hankali. Na gode, ka taimake ni sosai. Ina fatan kai ma Allah ya taimake ka ta hanyar da tafi kowace. Sai ya miƙe tsaye riƙe da jakarsa, ya yi murmushi kaɗan wanda ya ƙara fuskarsa kyau. Ya riga ya san me take nufi, don haka ya ce, kar ki damu. Idan har addinin ki gaskiya ne, wata rana zan shigo cikinsa, kuma wataƙila mu sake haɗuwa in nuna miki hakan. Allah ya sa hakan. Ina fatan zuwa lokacin kuma ka koyi yadda ake faɗan sunana. Ta faɗa tana tattara sauran papers ɗin ta zira a jakarta, sannan ta miƙe. Murmushin sai ya ƙaru kafin ya sake cewa insha Allah. Hakan ya sa ta murmushi ita ma, sanda take miƙewa tsaye rungume da jakarta a ƙirjinta. Yadda kalma ta fito a nannaɗe cikin accent ɗinsa ne na Tura ya sa ta yin murmushin. It's been nice knowing you. Ina miki fatan alkhairi, Lila. Allah ya mai da ku ƙasar ku lafiya. Haka da wuri? Har za su yi sallama? Zuciyarta ta tambaya, amma ƙwaƙwalwarta ta yi saurin ture hakan. Domin kuma za su tsaya su ce, komai tsakaninta da shi ya zo ƙarshe. Karatun cikin wata guda ya zama sanadin buɗe abubuwa da yawa a wannan rayuwa tata, wanda muhimmi a ciki su ne farga da lamarin Al'amin tun kafin abubuwa su cakuɗe mata, da kuma yin hankalin cewa bai kamata ka ɗora mutumin da ke nesa da kai wanda baka fahimci halinsa ba tsana mai yawa, don daga baya zaka zo kana da na sanin haka. Tunaninta ya katse sanda ya miƙo mata zarazaran yatsunsa na dama alamar su gaisa. Sai ta janye nata tana ɓoye shi a bayanta. Babu kyau gaisa da maza a addini na. Oh, I'm sorry. Ya faɗa game da ɗauke hannun nasa. Lokacin da suka fito harabar parking ɗin, ya juyo ya kalle ta, sannan ya tambayi abin da yake tambaya kullum bayan gama karatunsu. Zan iya kai ki gida? Ta girgiza kanta a hankali. Ba za ta ƙare mu'amalarta da shi da abin da tun farko ba ta fara ba. Idan na fita, zan samu mota. Ya ƙarashe mata abin da take faɗa kullum, sai ta ɗaga masa kai kawai da ɗan murmushi a fuskarta. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Wannan kalma ita ta dasa aya guda a mu'amalarta da mutumin da take wa kallon muguwar tsana a da. A yanzu kuma take masa kallon wanda ya mata taimakon da ba za ta sake samun irinsa ba. Zuciyarta ta bashi wani matsayi da har take ganin za ta yi kewarsa a cikin ranta. Adam ya limshe idonsa kaɗan yana hangen tafiyarta. Ya so ya tambaye ta ƙasar da za su koma, amma sai ya ga babu amfanin da hakan zai masa. Da kowane taku da take yi, gani yake kamar tana warware wannan zaren da yake tunanin ya haɗa ƙaddararta ne da tasa a waje ɗaya. A yanzu komai zai ci gaba da tafiyar masa. Ya kammala aikin da Mr. Hawkins zai sanya shi. Don haka dole ne shi ma ya cika alkawarinsa. Ta hanyar ɗauko masa fayil ɗin farko da malamin physics na makaranta ya fara cikewa sanda ya zo, kamar yadda suka yi yarjejeniya. Tunda Mr. Hawkins shine ke da iko akan ɗakin da ake ajiye bayanan malaman. Da bayanan cikin fayil ɗin zai yi amfani ya kammala abin da ya kai shi makarantar. Da su zai yi amfani ya fito da dukkanin wata shaida da ya tattara da za su nuna cewar malamin physics na makarantar, David Peter, shi ne dai mutumin da ake zargi da kisan wata yarinya a garin Alaska shekara 2 da suka wuce. A yanzu komai zai ci gaba da tafiya kan tsarinsa kenan. Zai koma bakin aikinsa, sannan zai samu hutun da ya nema a baya, wanda da shi ne zai yi amfani ya gyara rayuwarsa, ya nemo asalinsa, ya fita daga wannan rayuwar ta bogi da yake ciki. Komai zai tafi masa daidai da yardar Ubangijinsa. Komai. Ya ƙara jaddadawa kansa sanda ya buɗe ƙofar motarsa ya shiga. Sai dai abu ɗaya ne bai tabbatar da shi ba a cikin komai ɗin. Yaushe ƙwaƙwalwarsa za ta goge hoton idanun Fadila daga cikin kansa? Tunda a tunaninsa, shi da ita sun yi hannun riga a yanzu. Ƙaddara da ta haɗa ta raba su. Sai dai abin da bai sani ba shine, wata ƙaddara ba ta ma fara ba. Me ya faru tsakanin Al'amin da Fadila a wannan ranar da ya je makarantarsu? Wace ƙaddara ce ke shirin jan akalan labarin bayan shekara guda?
Wai ina mutanen Ikara ne, ‘yan uwan Bintunmu mai hatsari? Ina Maryam, ‘yar uwar Bintu, ko kuma in ce Mero? Kuna tunanin akwai dalilin shigowar waɗannan lauyoyi guda biyu cikin rayuwar Fadila? Waye ya hango cewa yanzu za mu fara warware zaren labarin? Bayan shekara guda, Abuja, Nigeria. Asiya ta ware atamfar da ke hannunta daga tsaye a gaban madubi. Kalar peach ce, ƙasanta kuma yana da ado irin na leshi. Kai, gaskiya atamfar nan ta haɗu wallahi. Zainab ta iya fito da anko. Rahama, kalle ta fa a buɗe. Cewar Fatima wadda fitowar ta kenan daga ban ɗaki bayan ta ɗauro alaula. Rahama da ke kan gado tana danna waya ta jiyo da kanta. Kai kai kai, ke anya ba za mu siya ba kuwa? Wallahi mu siya. Fatima ta amsa. 15K. Sai kawai mu canza kalan tunda ba bikin za mu je ba. Asiya ta kalli Rahama ta ce, amma kuwa da an yi mara zuciya. A ƙwace muku saurayin sannan ki yi ankon bikinsa? Rahama ta taɓe bakinta. Ke wallahi na ita ba damuwa ta ba. Da yanzu ma tana da waɗanda suka tattaka shi a hannu. Karki mamaki ma ya gayyace ta kuma ta ji. Fatima ta ƙaraso daga ƙofar toilet ɗin, ta ɗauki da dumar sallah sannan ta ce, haba, ko ba ta son shi fa ai da ciwo, sai ta ji babu daɗi ko yaya ne, za dai ta daure ne kawai a gaban ku. Tab, baki gama sanin duniyancin Nana ba ne wallahi. Dama shi ya nace mata, amma tun farko ya san tafi ƙarfinsa. Asiya ta jiyo da fuskarta alamun mamaki, kafin ta ce, Dila, kin san Nana ƙawar Rahama? Ta yi tambayar tana kallon can gefe ƙasan windo inda Fadilan ke zaune, ta baje tarin littattafai a gabanta. Da alama karatu ta ta gama, da a yanzu hannunta da ke riƙe da fensil ɗin da ta gama zana graph a kai zane yake yi, irin zanen da mutum kan yi a lokacin da ya nisa cikin tunani. Kiran sunanta da Asiya ta ne ya katse mata dogon tunaninta. Da ɗan sauri ta ɗago da fuskarta wadda cikin shekara ɗaya ga wanda ya santa a baya, yanzu zai hango alamun girma a idanunta da kuma kyawunta da ya ƙara fitowa, kamar an ƙara fiƙe wasu abubuwa ne a fuskar tata. Me kika ce? Ta tambaya a hankali tana kallon ta cikin siririn medicated glass ɗin idanta. Kin san wata na ƙawar Rahama? Eh, kamar na taɓa ganin ta sau ɗaya. To kin ga, ankon bikin saurayinta ne wannan. Wai shine Rahama take tunanin yi. Kafin Fadila ta yi magana Rahama ta miƙe zaune ta ce, wai sai cewa kuke yi saurayinta. Mutumin da har ya gama bilimbituwarsa a kanta bata taɓa bari ya je gidansu ba. Fatima ta karɓe da saurinta, amma dai ai saurayinta ne, tunda ta ci kuɗinsa kamar ba gobe. Kuma ko ke ɗin ma kin ci kuɗinsa ba ita ba. To wannan ne zai sa ya zama saurayinta? Kawai dai ya zo ya bata rabanta da Allah ya sa zai fito ta hannunsa ne. Kin san Allah? Cewar Asiya. Zan iya rantse miki na taso shi. Dan akwai ranar da muka haɗu da ita a Stream Hospital. Ta ce mun wai shi aka yi wa aiki ta je duba shi. Kuma kin san Nana, in ba ta son mutum ko mutuwa ya sai ta ga dama za ta ce Allah ya ji kansa. Kai, ƙarshen zance kawai bari in nemo muku ita ku ji daga bakinta. Rahama ta faɗa tana danna wayarta. Yayin da Fatima ta ci gaba da zancenta tana faɗa a Asiya. Fadila daga gefe kawai murmushi take tana kallon su. Ba a kai minti ɗaya ba Rahama ta nuno musu screen ɗin wayarta da tawo kan video call na WhatsApp. Hoton fuskar Nana wadda da alama daga bacci ta tashi ya nuna tar a kai. ‘Yar iska, bacci ma kike yi? Cewar Asiya. Da cikin speaker wayar muryarta ta fito. Yo me ya fi raina Asi? Fatima ta taho da sallaya a hannu tana faɗin, na bikin Umar za a yi next 2 weeks. Da ɗan haɗe fuska kaɗan. Wanne? Rahama ta zuro kanta. Dalla, Umar Sky. Oh, shege ya turo min da kati last week. Na ce Allah ya sanya alkhairi. Kun san amaryan ne? Ƙawar Asiya ce, Fatima ta amsa. Haba, ki ce za ku sha biki kenan, a watse a bata da gayyar tsiya. Asiya ta ce, wannan dai kishi ne Nana, don kin san mun yi miki ƙwace. Ta cikin waya ta ɗan zare idanta alamun mamaki sannan ta ja tsaki. Wannan ƙwarangwal ɗin zan wa kishi? To Allah na tuba, idan ana zancen maza ma wannan ai a supplementary list zai zo. Ko ita ƙawar taki ba don kuɗinsa ba babu abin da zai sa ta kai kanta wannan wahalar. Saka ƙirƙire da dariya kafin Asiya ta sake faɗin, in dai har da gaske ba kya kishi to ga ankon bikin nan ki. Ta ɗago mata atamfa daga kan cinyarta. Kai amma kuwa ta yi kyau ba laifi. Kar ki damu kanki, shi ne ma zai yi min. An jima zan kira shi in ce ya kawo min anko. Ke nan gidan ma zan ce ya zo wallahi, da ni da ke za mu je mu karɓo a wajensa. Yauwa Nana, cewa Rahama. Ki ce da ƙawayenki ne, ya kawo huɗu har da Fadila. Ai biyar ma zan ce bestie, dan ba za a rasa wani mai so ba. Ko a ƙara wa Asi ta haɗa biyu, in tana ganin kishin wannan abin zan yi. Suka sake ƙyalƙyalewa da dariya, sanda Fadila ta maida idanta kan zanen da hannunta ke yi. Sak, idanunta suka gano mata waɗannan limsassun idanun irin na Adam akan fefarta. Abin da take zana dama kenan?
Wani irin tunani ta tafi haka? Sai ta lalubo kilina da sauri ta gurje shi daga kan fefar, amma duk da haka chatinsa bai tafi ba saboda yadda ta danna fensir ɗin ya shiga ciki. Ya Allah, wai yaushe tunanin Adam zai bata ta rintsa ne? Shekara guda fa, me ya samu ƙwaƙwalwarta ne? Sai ta miƙe ta wuce su Asiya da ke ci gaba da zancen su. Ta nufi korido ɗin da zai kai ta ƙasa da niyyar zuwa kicin ta ɗauko ruwa. A tsawon shekara guda da dawowarsu Najeriya, kuma cikin 'yan uwan mami, har yanzu ta kasa saba da hirar 'yan matan, waɗanda suke 'ya'yan yayin mami. Saboda duk sanda suka haɗu, kafin ta yi magana ɗaya sun yi biyar. Ga salon magana kala-kala a bakinsu, da kuma yadda suke mu'amalarsu na harkar ƙawaye, biki da samari, duk baƙon abu ne ita a wajenta. Wani abu da bata taɓa fuskanta ba a sabuwar rayuwarta. Shi yasa a duk ranakun ƙarshen mako ko kuma Juma'a irin wannan, da suke haɗuwa a family house ɗinsu gaba ɗaya, sai dai ta yi ta sauraron su kawai, idan ta gaji kuma ta ɗauko aikinta na makaranta ta yi. Duk da cewa suna iya ƙoƙarin su wajen sako ta a cikin harkokinsu, amma ta kasa sabawa har yanzu. Yanzu da take cikin wata irin nutsuwa fiye da lokacin da ya wuce na baya, lokacin da suke rayuwa cikin ƙasar Turawa, don ta yarda da karin magana da mami ke faɗa a kullum, wato kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Babu ta yadda za ka haɗa rayuwa a cikin mutane masu irin jinsi da kuma yarenka, da mutanen da komai nasu daban ne da naka. Ko da kuwa akwai alaƙa wajen addini, to dole ne ka ji ka a gefe a yanayin mu'amala da yadda suke tafi da rayuwarsu. A yanzu ba ƙaramin ƙoƙarin mami take gani ba, yadda ta iya barin wannan rayuwa da tarin 'yan uwanta, ta koma inda ba ta da kowa sai 'yan uwan miji, waɗanda su ma a cikinsu kusan kowa yarensa daban. Ta tabbata idan ba aure ba babu abin da zai sa mata wannan juriya. Hatta ciwonta ya yi sauƙi yanzu, don kusan a koda yaushe suna da abin yi. Al'amarin 'yan uwa da struggles na Najeriya ya sa babu ranar banza da za ta zo babu wani abin yi. Ba kamar Amerika ba, da komai gashi nan cikin sauƙi. Sai dai kuma kowannensu na matuƙar jin daɗin hakan, don al'adar mu Hausa Fulani abu ne mai matuƙar kyau da burgewa. Faruk wanda ya fi kowa nuna damuwarsa a lokacin tahowarsu, a yanzu ya fi kowa sakewa cikin cousins ɗinsa da ya saba da su, wanda kullum suna kan hanyar yawon harkoki kala-kala, don da a nan ya sami ‘yanci har driving yake. Zahara ma ta samu su Samira da Sahala, ‘yan uwan iyayenta, sun haɗu sun ci gaba daga inda kowannensu ya tsaya. Dadi ne kaɗai baya jin daɗin zaman Najeriya sosai, don kullum cikin complain yake na yadda aiki ya masa yawa, ga kuma rashin wadatar kayan aikin sosai kamar yadda ya saba. Sai dai mami ta ce ya riga ya sa wa ransa hakan ne tunda can ne tushensa, don haka shi ma yanzu sai ya ɗanɗana irin haƙurin da ta yi da ya ɗauke ta daga nata tushen. Amma baya ɗanɗanawa, don duk sanda ya samu sauƙin aiki ko yaya ne, zai tafi ne can wajen 'yan uwansa da abokansa. Don yanzu haka ma baya nan, satinsa guda kenan a Washington. Gidansu mai kyau ne a nan cikin Abuja, sannan makarantar da su Zahara suke zuwa mai kyau ce ta kuɗi, don da a yanzu abubuwa sun musu sauƙi ba kamar Amerika ba. Ita da Faruk kuma sun fara zuwa University of Abuja, inda mafi yawancin jikokin gidan su mami suke yi. Iyayen mami gaba ɗaya sun rasu, sai kishiyar mamansu guda ɗaya, dattijuwa da suke kira Hajiya Amarya, wadda ita ‘ya'yanta uku ne a gidan, amma mahaifiyar su mami ita ‘ya'yanta biyar ne. Babban cikinsu Baba Habibu, ‘ya'yansa biyar, shi ma da matarsa Hajiya Halima. Dukansu maza ne, Sadiq, Ibrahim, Aminu, Salim da kuma Saifuddin. Ukun farko sun yi aure, sai biyu ne suka rage, kuma dukkaninsu sun gama karatu suna aiki. Daga shi sai Baba Sani, yana da mata Hajiya Saddiƙa, amma Allah bai taɓa ba su haihuwa ba, har zuwa yanzu da suka manyanta. Mama Balaraba ita ce ta uku, mijinta soja ne kuma tana da ‘ya'ya shida, Yusuf, Maryam, Asiya, Fatima, Samira da kuma Muktar. Yusuf da Maryam duk sun yi aure, sai Asiya da Fatima da ke jami'a, sannan Samira sa'ar Zahara da kuma Muktar duk 'yan sakandare ne. Daga ita sai Anta Hadiza, wadda Rahama ce babbar 'yarta, ita ma tare da mai bi mata Abdul suna jami'a, sannan Adnan da Sahala 'yan sakandare. Babansa ma'aikacin banki ne a nan cikin Abuja. Mami Safiya ita ce autarsu, wadda karatu ya kai ta Amerika gidan 'yan uwan mahaifinsu, ta haɗu da daɗi a can ya aure ta. ‘Ya'yan Hajiya Amarya uku ne, Mami Hauwa, sa'ar Baba Sani ce, amma ita a Kaduna take zaune da ‘ya'yanta uku, Suleiman, Abdulmalik da macenta ɗaya Salma, sa'arsa Asiya. Sai dai basu fiye zuwa ba, don gaba ɗaya yaran nata ma suna ƙasashen waje karatu. Mijinta profeso ne kuma riƙaƙƙen ɗan boko. Daga ita sai kawu Ismail, wanda shi ma ‘ya'yansa duk maza ne su uku, Abdullahi, Aliyu da Anas.
Abdullahi ya fara aiki, amma Aliyu da Anas duk suna jami'a. Sai autarsu, Anti Iyami. Asalin sunanta Aisha, shekaru 2 kenan da aurenta, wanda shine zuwan su Mami Najeriya na ƙarshe. Ta haifi 'yan biyu wanda shekararsu ɗaya yanzu, Hanifa da Hanif. Wani abin burgewa a zuri'ar su Mami shine suna da matuƙar haɗin kai. Mutum ɗaya ce ta fita zakka, wato Mami Hauwa. Dan kafin ta zo ganin mahaifiyarta ma aiki ne, balle ta tana da 'yan uwanta. Gashi mijinta yana da kuɗi sosai, amma ba ta taimako. Ko 'ya'yanta ma haka suke, shi yasa abubuwa da yawa kowa ma mantawa yake da su. Maza sun fi yawa a jikokin gidan. Huɗu ne suka yi aure, uku 'ya'yan Baba Habibu, sai ɗaya ɗan Mama Balaraba, sannan mace ɗaya Maryam, da ita kaɗai ce ta yi aure a cikin matan. Lokacin da Fadila ta sauka ƙasa da niyyar zuwa kicin, su Mami na zaune su shida a falo suna hira. Da Hajiya Sadiqa matar Baba Sani, kasancewa ita a gidan ɓangaren su yake, sai Mama Balaraba, Anti Hadiza da kuma Anti Iyami, sai 'yar tsohuwa Hajiya Amarya. Ranar Asabar ce, kuma kamar kowane ƙarshen mako a sabon tsarin da aka fara, su Mami na zuwa gidan mahaifiyar tasu ne gaba ɗaya da 'ya'yansu don sada zumunci. Sai dai kusan matan ne kawai suke zama, don mazan ko sun zo, 'yan mintuna kaɗan ne kawai za su yi su tafi harkokinsu. Baba Habibu ne kaɗai wani lokacin zai zauna har ya kai magariba ana hira da shi, sai dai yau baya nan ya yi tafiya Lagos. Kafin Fadila ta shiga kicin tana jiyo dariya da suke wa Mami Safiya kan wani abu da ta faɗa. Har Anti Iya muna cewa anya ba za su tattara su koma ƙasarsu ba kuwa, don wai ko su Faruk ma har yanzu ba su iya faɗar wani abin da Hausa ba. A cikinsu gaba ɗaya, daga Mama Balaraba sai matar Baba Habibu ne kaɗai ba sa sakar mata fuska sosai. Amma su Anti Hadiza babu ruwansu, sun karɓe ta kamar yadda Mami ta karɓe ta cikin rayuwarsu da farko, musamman Hajiya Amarya. Yadda take mata ba ta bambanta da sauran jikokinta ko kaɗan. Kuma kullum ta ganta sai ta tuna mata da mai sunan da aka saka mata, ƙanwar Hajiyar Dadi, wadda ta ji a bakinta cewar hatsari ta yi ana dab da bikinta ta rasu. A kicin ɗin ta tarar da Saifuddin ɗan gidan Baba Habibu yana sirka lemo da ruwa. Bata taɓa ganin mutum mara son sanyi irinsa ba, amma duk da haka kullum cikin mura yake. Wataƙila ma yanzu ganin ya babu lemon ne sai a firij, shi yasa ya ga ba zai iya haƙura ba. Ta gaishe shi a hankali sannan ya matsa mata ta ɗauki ruwan. Har ta je bakin ƙofa ya tsaida ta cikin dasasshiyar muryarsa ta alaman mai mura. Rahama tana nan? Ta ɗaga kanta. Eh, tana nan. Ya yi shiru kamar zai bata saƙo, sai kuma ya ce shi kenan kawai. Sanda ta fito daga kicin ɗin, ta tsinci muryar Abdullahi ɗan gidan kawo Ismail yana magana zaune a gaban su Hajiya. Su Zahara, Samira da Sahala suna gefensa. Kowacensa fuskarta ta sha kwalliya ɗal da ita, ga kayayyaki da takardu kamar na satifiket a hannunsu. Wallahi fa mama, kawai Nasir ne ce in zo mu je ya ɗauko maman shi daga wajen bikin yaye wasu masu koyon kwalliya da aka yi, wanda har da ma ƙanwar shi a ciki. Shi ne fa muna zuwa na ga yaran nan a wajen, wai su ma har da su ake yayewa. Sai ɗaukan hotuna ake yi da su, wai ita Zahara ma har wata kyauta aka bata don ta fi sauran sanin tips ɗin kwalliyar. Ashe har watan su biyu suna zuwa babu wanda ya sani. Cikin tsananin fushi Mama Safiya ta kalle su, ta ce to waye ya baku kuɗin da kuka je kuka biya su? Zahara ta fi su sanin halin mami, da aka kai tsaye ta ce abban su Sahala muka tambaya. Ai dama wallahi sai da na kawo a raina, in ba abubuwa zai ba su kuɗin nan. Cewar Anta Hadiza, dan sarai ta san halin mijin nata wajen shagwaba yara. Yanzu Abdullahi tun da kaga wajen, ɗaukar suka maida suka ce ba a san sun biya kuɗin a gida ba, su maido muku da kuɗin. Hajiya kuɗi fa sun riga sun tafi, tunda har an gama, babu mai dawo da su. Sannan dan girman Allah suna na Abdullahi, haba dan Allah. Hajiya Sadiqa ta ce babana kai ma fa ka san haka ta iya faɗa, babu yadda za kai. Ya ce wa, Hajiya, a da kenan. Amma ranar da kunne na ni da Salim muka ji ta ce Abdullahi sak, dan baya nan ne da ya tabbatar muku wallahi. Ai dama akwai ran da za a yi sa'a ta faɗa hakan, cewar Mama Balaraba. Kai ku ƙyale ni da shi, na ce Abdullahi, je ka kai ni kotun kola a tsire ni. To ba gara kai ba ma tana ƙara sawa, cewar Anti Iyami. Abdul fa da take kira da Auduwa. Sai dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya, har da su Zahara da aka tasa a gaba da farko. Wata ranar Laraba, farkon azumin watan Ramadan, kuma ana saura kwana 2 dawowar Daɗi daga Washington. Rahama da Fatima suka zo gidan Mami da niyyar ɗaukar Fadila su je siyayyar kayan sallah, wanda Baba Habibu ya ba su kuɗi gaba ɗayansu har da ita. Wannan ita ce sallarsu da za su yi ta farko a Najeriya bayan zuwansu. Wai har wata siyayya ake yi da yawa? Ni na yi zaton kayan da za a saka ranar Idi ne kawai. A ƙauyenku na ƙasar Turawa kenan. A nan garin activities ake haɗawa har sai kin gaji. Dan ma ba mu da sarki ne? Da kin ga hawan doki na kwana da kwanaki.
Eh, a can ma ana activities ɗin, amma baya wuce ranar Idi kawai. Fatima ta ce, don Allah ku taso mu tafi ko za mu samu mu dawo da wuri. Wallahi azumin yau da ɗan wuya. Bayan sun gama siyayya ne a cikin wani katafaren shago da Abdullah Faruk suka kai su. Suka iso wajen biyan kuɗi, inda daga bayan kashiyan akan rataye 'yan alawoyi da kuma magazines ko kuma 'yan riguna don ƙarin talla. A nan idanun Fadila suka hango mata wata magazin guda ɗaya ta fashion daga gefe ajiye cikin wani rack. Hoton wani kyakkyawan saurayi ne a ciki mai kama da tsantsar jinsin Shuwa ko kuma Fulani. Amma ba wai kamanninsa ne suka ɗauki hankalinta ba. A'a, gashinsa, style ɗin gashin nasa yadda ya kwanto gaban goshinsa a barbaje. Sak irin yadda Adam ke yi wa gashinsa ne. Adam wani halitta ne guda ɗaya da har yanzu zuciyarta ta kasa mantawa da shi, balle alkhairinsa. Ta yi ƙoƙarin shafe duk wani abubuwa na rayuwar Washington, don ta buɗe sabon shafi na rayuwar da take ganin ita ce tata. Ciki kuwa da ƙawayenta su Melissa da bata biye hirarsa a social media, sai dai lokaci zuwa lokaci su gaisa kawai. Balle kuma 'yan uwan daɗi na can, da dama ba wani saba ta da su ba. Sai dai mutum guda biyu ne kawai manna a cikin tunaninta. Al'amin, da dusan da ta ga su Rahama suna tare da samarinsu, musamman idan suna waya. Sai ta tana da shi a wannan kwanakin da suka shafe tare kullum makale da waya cikin wata guda ɗayan nan tal. Ko kuma duk sanda wani abu ya bata dariya, sai zuciyarta ta hasko mata hotonsa. Dan shi ne mutum na farko da ya fara koya mata wata hanyar nishaɗi ta daban a sabuwar rayuwarta. Amma Adam za ta iya cewa kusan kullum yana makale ne a cikin ranta. Allah ya sani a cikin shekara guda da ta rabu da shi, ba za ta taɓa cewa ga wata rana da ta zo har ta faɗi ba ta ga wani abin da ya tuna mata da shi ba. Kai wani lokacin ma hatta ta cikin reflection ɗin cokali kawai sai ta hango fuskarsa a ciki. Don abin na damunta, har dai ta zo ta yarda cewa kirkin da ya mata ne kawai ya manne tunaninsa a cikin ranta. So da yawa sai ta yi tunanin cewar zai iya neman ta a wancan layin da a yanzu ba zai yi amfani a ƙasar nan ba. Amma kuma sai ta ga me zai neme ta ya ce. Abin da ya haɗa su ya riga ya zo ƙarshe, kuma for crying out loud, har yanzu shi ba musulmi ba ne. Ina wannan ragowar tsana da bata gama fita a ranta ba. Mu je dila. Rahama ta katse tunaninta sanda ta miƙo mata wasu daga cikin ledojin da aka ɗora kayansu. Ta karɓa sanda idan ta ya sake kallon magazin ɗin. Fuskar Adam ta haska maimakon ta kai, da wannan limsassun idanun nasa yana kallonta. Kun san Allah, wata shekara sai dai ku nemi mai kawo ku siyayya. Dan ba zai yi ku zo ku shanya mu a mota wajen awa guda a banza ba. Abdul mai bin Rahama ne ya faɗa sanda suka koma wajen motar. To uban 'yan mita, shi Faruk da ke tuƙin ai bai yi magana ba sai kai. Cewar Fatima. Rahama ta ce rabu da shi, wata shekarar ma ina zai gan mu. Sai dai ya kai 'yan matansa, kuma ya yi jiran banzan na gaske. Ai gwara wannan, dama ni na matsa a sanda ku wallahi. In banda ake babu abin da kuka sani, ku dai kawai a zo a yi muku. Sun gama saka kayan abud suna shirin shiga motar, amma zuciyar Fadila ta kasa nutsuwa. Hango magazin ɗin nan kawai take yi tana ganin kamar Adam ne za ta tafi ta bar shi a baya. Suka shiga motar. Faruk ya tayar, ya ja suka bar harabar parking lot ɗin. Sai zuciyarta ta tsinke, idanunta ya hango mata ranar da suka yi sallama da Adam. Sai ta kasa daurewa. Faruk, dan Allah ku tsaya, na yi mantuwa ban siyo wani abu ba. Me kika manta? Rahama ta tambaya. Wannan mayafin da Asiya ta ce a ɗauko mata? Mun siyo ai. A'a, wata magazin ce na gani. Abu zan duba a ciki, bari in yi sauri. Bata ko bari Faruk ya juya ba, ta fita daga motar ta shiga ratsa ta tsakanin motocin da ke jere a wajen, har hanyar da ta sada ta da ƙofar shagon ta baya. Ta dinga wuce mutane akan benen da ya kai ta hawa na uku, ta ƙarasa wajen inda ake biyan kuɗin nan. Sai dai me? Wajen da magazin ɗin take fanko, babu ita babu alamata, sai sauran gasu nan rututu. Dan Allah wata magazin na gani yanzu a wajen nan, ita nake nema. Mutumin ya kalli wajen da ta nuna, sannan ya ce yanzu na aka siye ta wallahi. Ina tunanin ma kin haɗu da matar da ta siya a hanya. Ya salam. Babu wata kuma? Babu irin ta gaskiya, amma ga wasu na fashion ɗin nan. A'a, a ina kake ganin zan sami irin ta? Ta katse shi da sauri. Kai, kusan wata 6 fa da ya wuce aka yi ta. Ta daɗe a nan ba a siya ba ne, da sai in ce ki duba ko za a samu a wasu shagunan. Amma yanzu da wuya gaskiya ki same ta a wannan watan, sai dai ko a kamfani. Amma bata tsaya jin ƙarshen zancen nasa ba ta bazama ƙasa hawa na biyu. Ta tambayi kashiya ɗin, nan shi ma ya ce mata babu. Haka ta yi ta bi waje-waje cikin shagon nan, amma babu alamun magazin ɗin nan mai irin gashin Adam. Daga ƙarshe ta koma wajen kashiyan ta tambaye shi yanayin matar da ta siya. Ya zayyane mata cike da mamakin me za ta yi da magazin ɗin haka. Sai da ta tambaya sannan ita ma ta ga shirmanta. Matar fa ta riga ta gama siyan kayanta ta tafi. A ina za ta ganta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.